الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, wannan shine darasi na 15 a jerin karatun littafin Kitabu Tauhid, wallafar Al-Shaykh Al-Allama Salih ibn Fawzan Al-Fawzan hafizahullahu ta'ala. Yau muna daren 6 ga watan 5, hijira na da shekara 1447, daidai da 27 ga watan 10 a lissahi marar inganci na miladiya suka ce tana da shekara 2025. Yau za mu tashi a inda Mali yake cewa hukmu man hakama bi ghairi ma anzala Allah, hukuncin mutumin da ya yi hukunci da abin da ya saba ma dokar Allah. A jiya malam ya yi muna bayani cewa hukunci da dokar Allah yana daga cikin matsalolin da suke shiga a babin imani, kuma ibada ce da bauta ga Allah aiki da dokar shi. Idan duk mutum ya zamanto yana aiki da dokar Allah, kai aiki da dokar dan kadai yana ganin yana da maslaha a cikinta, a ya ɗauka cewa addini ne, ibada ce yake ma Allah. Sannan bala ya kawo ayoyin da ke nuna cewa Allah madaukakin sarki shine ya cancanci a yi dokokin shi biyayya, shi ke da haƙƙi na shar'antawa, da kuma ayoyin da suke tsoratarwa game da mutum ya yi hukunci da abin da ya saba ma dokar Allah. Yau zai tattauna hukuncin mutum ya yi hukunci, wato hukuncin mutumin da ya yi hukunci da dokar da ta saba mata Allah. Wannan matsalar yana da muhimmanci mu natsu da kyau domin fahimtar ta. Suna daga cikin matsaloli masu haɗari wanda suke bambanta Ahlus sunna da khawarijawa. Kamin mu ce komai, a gurin Ahlus sunnati wal jama'a, hukunci da dokar da ta saba ma dokar Allah asulinta kafirci ne ƙarami. Asulin matsalar kafirci ne ƙarami. Idan aka ce kafirci ƙarami, shine zunubin da mai girma ne, mai shi yakan zama fasiki, yakan zama azzalumi, kuma yakan zamantowa yana tare da ƙaramin kafirci, amma baya hita a musulunci. Amma mutum idan aka samu ya ƙudurce waɗansu aƙidu game da wannan matsalar wanda za su iya tada shi daga matsayin ƙaramin kafirci zuwa babban kafirci, to za a hukunta mutumin cewa ya kafirta. Kamar mutumin da yake ganin cewa ya halatta a yi hukunci da wata dokar da ba ta Allah ba, ko yana ganin yana da zaɓi, in ya ga dama ya yi ta Allah ko kuma ya yi wadda ta saba ma ta Allah, ko wanda yake ganin cewa da dokar Allah da ta wadda ba ta Allah ma duk ɗaya ne, ko wanda yake ganin cewa dokar Allah ba ta dace da wannan zamanin ba, ta yi dacewa da al'ummomin da suka huce a karnuka na ƙauyenci, kamar rishin wayewa ne a yi aiki da dokar Allah a yanzu. To duk mai irin wannan, shi babin shi babi ne na kafirci mai hidda mutum musulunci, saboda ya kudurci abin da yake kafirci ne. Amma su khawarijawa a gurin su duk wanda ya hukunci da dokar da ba ta Allah ba mutlakan, a sake, ba wani tafsiri, kawai kafiri ne a gurin su. Amma Ahlus sunna suna tafsiri, su ce akwai lokacin da yake zama kafirci babba, akwai lokacin da yake zama kafirci ƙarami. Ma ya ce qala ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa Wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Wanda ba su yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, waɗannan su ne wanda suke alkafiruna, kahirai. Malai ce fi hadhihi al-ayati al-karima, a cikin wannan aya mai karamci akwai cewa annal hukma bi ghairi ma anzala Allahu kufrun. Wannan ayar ta nuna cewa aiki da dokar da ta saba mata Allah kafirci. Sai ce wa hadhal kufru, shi kuma wannan kafircin, taratan, wani lokaci, yakunu kufran akbar, yana iya zama kafirci mafi girma wanda yanqulu anil milla, yana iya hidda mutum daga musulunci. Wa taratan, wani lokaci, yakunu kufran asghara, yana iya zama kafirci ƙarami wanda la yakhruju minal milla ko la yukhriju minal milla, bai fitar da mutum daga musulunci. Wanda ita ce aqidar Ahlus sunna. Hukuncin wanda ya hukunci da dokar da ta saba mata Allah yana iya zamantowa kafirci yayi kafirci babba, kuma yana iya zamantowa kafirci ƙarami. Wa zalika, wannan kuma, bi hasabi halil Hakim, ya danganci halin wanda ya hukuncin. Gwargwadon halin wanda ya hukunci, gwargwadon hukuncin da za mu bayar. Fa innahu, dan shi mutuma, in i'taqada, shi wanda ya hukuncin in ya kudurce a ran shi cewa annal hukma bima anzala Allah, cewa yin hukunci da dokar Allah, ya ce ghairu wajibin, ya ce ba wajibi ba ne. Kaga a gurin Allah, a dokar da ya saukar, hukunci da dokar Allah mece ce? Wajibi ne. To sai ya ce ba wajibi ba ne. Inan yanzu ya ƙaryata Allah, ya yi musun abin da Allah ya ambata. To wannan sai zamanto kafirci wanda ke fitar da mutum a musulunci. Aw annahu mukhayyarun fihi, ko yana ganin cewa shi wa yana da zaɓi, kamar an ba mutum zaɓi ne, in ka ga dama ka yi aiki da dokar Allah, in ka ga dama ka yi aiki da dokar wanda ba shi ba, shi ma wannan kafirci ne mai hidda mutum musulunci, in dai mutum wannan ita ce aqidar shi. Aw istahana bi hukmillah, ko ya rena hukuncin Allah, ya walakaitar da shi, ya rena shi, kamar irin mai cewa ƙauyanci ne, ya ce kamar a yanke hannun mutum a wannan zamanin ai ƙauyanci da bai dace da wannan zamanin ba. Wa taqada, kuma ya ƙudurta cewa anna ghayrahu min alqawanin, cewa abin da ba dokar Allah ba na daga cikin dokokin 'yan adam, wan nuzumil wad'iyya, da hukunce-hukuncen da 'yan adam suka tsara da tsare-tsarensu, ya ƙudurta cewa ahsanu minhu, sun hina Qur'ani, sun hina dokar Allah. To wannan kafirci ne mai hidda mutum musulunci. Wa annahu, kuma ya ƙudurta cewa annahu la yasluhu li hadha zaman, ya ce ai dokar Allah bata dace da wannan zamanin ba. Aw arada bil hukmi bi ghairi ma anzala Allah, ko abin da yake nufi da yin hukunci da dokar da ba ta Allah ba, istirda al kuffar, neman yardar kahirai yake gayi, wal munafiqina, da neman yardar minahikai. Sai ce fa hadha kufrun akbar, wannan kafirci ne babba. Duk waɗannan da malai ya zana gaba ɗaya, duk wanda ya kudurce ɗaya daga cikinsu, to kafiri ne, kafirci babba mai fitar da shi daga musulunci. Sai ya ce wa in i'taqada wujubal hukmi bima anzala Allah, amma idan har mutum ya kudurce a zuciyar shi cewa hukunci da dokar Allah wajibi ne, ya yadda da wannan, wa alimahu fi hadhihi alwaqi'ati, kuma abin da ya faru ko rigimar da ke faruwa wadda ake so a yi hukunci a kanta, bayan ya yarda cewa hukunci da dokar Allah wajibi ne, kuma ya san dokar Allah a cikin wannan rigimar da ke gaban shi. Misali, alƙali ne, ya san cewa hukunci da shari'ar Allah wajibi ce, kuma aka kamai wata rigima, misali aka kamai rigimar ɓarawo, ya yi bincike ya tabbatar da cewa wannan ɓarawo ne, duk sharuɗan da ake cika na mutum ya zan ɓarawo ya cika.
Kaga yanzu ya san dokar Allah a wannan rigimar da aka kamai. To sai wa adala anhu, sai ya kauce ma dokar Allah ya ƙyale ta, sai ya aiki da wata dokar da ba ita bace ta Allah. Ma'a tirafihi, tare da shi da kanshi ya tabbatar bi annahu mustahiqqun lil uquba, da ya kyare dokar Allah bai aiki da ita ba, shi da kanshi ya san ya cancanci a yi mai uquba, ya san cewa ya aikata sabo, ya san cewa abin da ba daidai ba ne, ya san cewa haramun ya aikata. To fa hadha asim, to wannan mai sabo Allah ne, ba kahiri ba ne. Wa yusamma kafiran kufran asghara, za a kira sunan shi da kafirci, amma kafirci ƙarami. Za a ce wane ya aikata ƙaramin kafirci, ko a ce wane ƙaramin kahiri ne, ba babban kafirci ba. Yanzu me bambancin wannan na biyu din da na farkon? Shi wannan na biyu ya yarda da dokar Allah, kuma ya gamsu da ita 100%, kuma ya yarda cewa ita ta hidacewa ya aiki da ita, amma kuma sai bai aiki da ita ba. Da za ka tambaye shi, wane wannan abin da kuka yi yana da kyau? Zai ce wallahi ne kawai muke, mu da kanmu mun san cewa dokar Allah ta yi kyau, ita ta hi dacewa, ita muka yadda da ita, wannan ta baturan ba gaskiya ba ce. Amma kuma sai hukunci da abin da ba na Allah ba. To wannan bai zama kahiri. Sai malai ce wa in jahila hukmallahi fihi, amma idan shi alƙalin da zai yi hukunci ko wanda zai yi hukunci din ya jahilci hukuncin Allah a cikin rigimar da aka ka gaban shi, ma'a bazli juhudi, tare da ya zuba ƙoƙari wajen bincike da tambaya, a wastifraghi wus'ihi, duk wata yulwa da dama da Allah ya bashi gaba ɗaya ya zuba ta fi ma'rifatil hukumi, a wajen gano hukuncin Allah a rigimar da aka kamai, wa akhta'a, da yayi hukunci sai zamanto yayi kuskure, bai dace da dokar Allah ba, to fa hadha mukhti'un, shi wannan kawai mai kuskure, ba a ce mai fasiki, ba a ce mai kafiri. Lahu ajrun ala ijtihadi, kai yana da ma lada kan ijtihadin da yi. Wa khata'uhu maghfurun, kuskuren shi kuma an gafarta. To ashe kun ga kenan wanda ya hukunci da dokar da ta saba mata Allah, dole in ana so a san hukuncin shi takamaimai da ya dace da mutumin, sai an yi tafsili, sai an dubi halin mutuma. Yanzu kun ga wannan shi ba ma abin da zai taba imanin shi, ko zancen fasiki ba za a yi balle a kai ga kafirci, bal ma za a ba shi ladar ijtihadin da ya tunda da aka ka dokar ya yi ƙoƙarin ya gano hukuncin Allah a matsalar, ya yi bincike iyakacin bincike, duk wanda zai iya tambaya daga cikin wanda za su iya amfanar da shi ta hanyar ilimi ya tambaye su, sai ya kai ga yanke hukunci, amma kuma sai ya kuskure. To wannan za a gafarta mai kuskuren shi. Sai malai ce wa hadha fil hukmi fil qadiyyati al khassa, amma wannan ana magana ne idan ya yi hukunci cikin wata matsala keɓantatta. Wa amma hukmu fil qadaya al'amma, amma hukunci a cikin matsaloli na gaba ɗaya, fa innahu yakhtalif, to wannan ya sha bamban da wannan. Me malai yake so ya ce nan? Da aka ce maka idan alƙali ya yi ƙoƙarin neman hukuncin Allah, ya yi iyakacin ƙoƙarin shi wajen neman hukuncin Allah bai samu ba, ya yi kuskure a gurin hukuncin, an gafarta mai kuskuren shi, zai samu lada kuma akan ijtihadin shi. To sai malai ce wannan ana magana ne idan har cikin wata matsala ce guda ɗaya. Ma'ana idan ya zamanto cikin dukkan alƙalancin shi gaba ɗaya ba da dokar Allah yake hukunci ba, to wannan dokar ba da shi ake magana. Ana magana ne kan wanda yana hukunci ne da dokar Allah gaba ɗaya, amma a cikin wata matsala sai ya kuskure. Ita wannan matsalar ma ya yi ƙoƙaro gano hukuncin Allah, amma dai ilimin shi ne ya kasa. To.
Wannan sai a ce an yahe mai kuskuren shi, imanin shi na nan daren daƙam. Amma idan hukunci ne yake na gaba ɗaya wanda ya saba ma dokar Allah, to malai ce wannan hukuncin shi ya sha bamban. Wannan mas'ala da Sheikhul Fauzani ya ka a nan yana ishara ce ga wata mas'ala wadda a gaba cikin maganganun da zai kawo za ta bayyana. Asuli gurin Ahlus sunna, asuli muka ce hukunci da abin da ba dokar Allah ba kafirci ne ƙarami, shi ne asuli. Amma waɗansu aƙidu na iya kewaye ta wanda za su ɗaga ta daga matsayin ƙaramin kafirci zuwa babba, kamar misalan da malai bamu a farko. To shin yanzu wai maganan nan da ake tattauna ta hukuncin Allah, ana magana ne kan mutumin da ya yi hukunci ɗaya wanda bai dace da dokar Allah ba? Wannan hukuncin shi ya sha bamban da wanda gaba ɗayan shari'ar ba ta Allah ba ce. Wannan su malamai haka suke gani. Kamar ku ganan a Sheikhul Fauzan ya bambanta tsakaninsu, amma sahihiyar magana babu bambanci. Sahihiyar magana babu bambanci, saboda idan abu kafirci ne shi karan kanshi, guda ɗaya kai ko guda 100 duk kafirci. Masu kuna fahimta ta ba? Idan aka ce ga wani abun da kafirci wanda ya tabbata a shari'ar musulunci, in mutum ya yi shi ya zama kafiri, to musulunci bai kallon adadin ɗa nawa ka yi. An gane? Aikin da girman shi ake kallo. Akwai aikin da za ka iya yin ɗa guda rak mutum ya huta musulunci. Misali, mutum ne wanda musulmi ne, da hankalin shi da tunanin shi, bai cikin wata barazana, da gangan sai ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yanzu me hukuncin shi? Kafiri ne. Saboda me ya aikata? Zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko ya zagi Allah subhanahu wa ta'ala, ko ya zagi Qur'ani. Kaga wannan zagin ɗayan wanda aka yi wa Allah, ko in yayi guda ɗaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko yayi guda ɗaya ga Alƙur'ani, me sunan shi? Kafiri. Duk da ɗa guda yayi. To ba za mu ce a'a sai in yayi da yawa a lokacin yake zama kafiri ba. A'a, hukuncin mas'alar ko da guda ɗaya mecece hukuncinta? In dai kafirci ne ko, to in guda ɗaya mutum yayi kafiri ne, in 10 yayi kafiri ne. Ba a kallon adadi, hukuncin mas'alar ake kallo. To amma misali, mutum ne sai ya sha giya, kuma bayan ya sha giyar kuma ya yi zina, kuma ya yi sata, kuma ya ɓurma wani yuƙa ya kashe shi. Laihi nawa yi? Guda huɗu. Ya sha giya, ya yi sata, ya yi zina, kuma ya yi kisa. Laihi guda nawa? Hudu. Amma kuma dukkansu ya yadda haramun ne. Musulmi ne ko kafiri? Musulmi. Kuma wannan guda huɗu ya yi, kowanne mai muni, amma yana nan musulmi. Amma wanda ya zagi Annabi guda ɗaya sai zaman to mai kafiri. Kenan a musulunci asalin abin da ake kallo ba adadin laihin ba ne. An gane? Menene nauyin abin da ka aikata? Idan kafirci ne guda ɗaya ne ko mai yawa, sunan mai shi kafiri ne. Idan bai kai kafirci ba, guda ɗaya ne ko mai yawa, sai ya zamanto mai ba kafirci ba ne. To idan dai har muka ce hukunci da dokar Allah wajibi ne, wanda ya hukunci da dokar da ba ta Allah ba, bayan ya yadda da cewa aiki da ta Allah wajibi ce, aiki da ta wanda ba ta Allah ba haramun ne, kuma ya yi shi da kanshi ya san haramun ne, to a matsala guda ce ya yi wannan, ko matsala biyu, ko a dukkan matsalolin alƙalancin ne, hukuncin su guda ɗaya ne. Allah sa kuna ga fahimta ta. An fahimta? In dai har muka ce wanda ya hukunci da abin da ba na Allah ba, wanda ya yadda da dokar Allah ita ce wajibi ya aiki da ita, ba dokar da ke kama da ita, ta bature haramun ce, amma don son kuɗi sai ya yi aiki da ta bature, Sai muka ce hukuncin wannan fasikanci ƙarami ne, kafirci ƙarami ba babba ba. To a matsala ɗaya ne ya yi hukuncin ko biyu ko a duk alƙalancin shi hukuncin guda ɗaya ne. Tunda ba kafirci ba ne, in ya yi guda 100 bai sa ya zama kafirci. Kamar yadda zina da muka ce ba kafirci ba ce, in mutum zai yi ta so 1000, to wannan bai sa ce ta kai kafirci. An fahimci wannan? Da haka sahihiyar magana babu bambanci tsakanin cewa a hukuncin a matsala guda ne ko kuma matsala masu yawa ne. Malam zai kama magana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, wanda ita ma zahirinta yana nuna abin da ya faɗa. Amma sahihiyar magana ba a kallon adadi. Waɗansu daga cikin malamai sun yi raddin wannan magana, irin su Sheikh Al-Allama Abdul Muhsin Al-Abbad yana daga cikin wanda suke cewa abinda a haƙiƙanin lamari ba a kallon adadin ko yawan matsalar, kawai ake kallo. Idan kafirci ce kawai kafirci ce, guda ɗaya ne ko da yawa. Idan ba kafirci ba ne, suna da yawa ko ba su da yawa, dukkan su hukuncin ɗaya ne. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Shaykhul Islam ya ce: fa innal hakima, lalle shi mai hukunci, idza kana dayyinan, in har mutum mai addini ne, mai addini mai tsoron Allah, lakinnahu hakama bi ghairi ilmin, sai yayi hukunci ba da ilimi ba, a cikin jahilci, kana min ahlin nari, to dan wuta ne. Wa in kana aliman, in kuma yana da ilimi, ya san cewa ga dokar Allah, lakinnahu hakama bi khilafil haqqi alladhi ya'lamu, sai dai da gangan yayi hukunci da abin da ya saba ma gaskiyar da ya sani a dokar Allah, kana min ahlin nari, shi ma wannan zai zamantowa dan wuta. Wa in hakama, in kuma yayi hukunci bila adlin wala ilmi, a bisa kan rishin adalci, zalunci kenan, wala ilmin, kuma yayi hukunci ba da ilimi ba, to in dai har ya haɗa rishin adalci da rishin ilimi, wannan aula an yakuna min ahlin nari, yayi cancantar ya zama ɗan wuta sama da biyu na farko da ya gani. Yayi cancantar ya zama ɗan wuta saboda wanda jahilci ne kawai ya hukunci da shi, ko wanda rashin adalci ne kawai, tunda shi guda biyu din ya haɗa. Sai Shekul Islam ya ce: wa hadha idha hakama fi qadiyatin li shakhs, yace amma wannan in yayi hukunci a cikin wata mas'ala guda ɗaya ga wani mutum. Ha kenan kaga shi ne abin da Shekul Fawzan ya yi akan shi ba, cewa tunda a mas'ala ɗaya ce ga hukuncin shi. Wa amma idha hakama hukman amman, in mutum ya zo ya yi hukunci amma hukuncin na gaba ɗaya, fi dinin musulmi, a cikin addinin musulmai, faja'ala al-haqqa batilan, sai mai da gaskiya ta koma ƙarya, wal batila haqqan, ya mai da ɓanna ƙarya ta koma gaskiya, wa sunnata bid'atan, ya mai da sunna ta zama bid'a, wal bid'ata sunnatan, ya mai da bid'a ta zama sunna. Na farko ya mai da sunna ta zama bid'a, na biyu ya mai da bid'a ta zama sunna. Wal ma'rufa munkaran, abinda yake alkhairi ne sai ya mai da shi ce banna ce. Wal munkara ma'rufan, abinda yake mummuna ya mai da shi abu mai kyau. Wa naha amma amara Allah bihi rasulahu, yayi hani game da abin da Allah ya umarni da shi ga manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Wa amara, kuma ya umarni a gehe ɗaya, bima naha Allahu anhu rasulahu, da abin da Allah ya hana manzo. Sai Sheikhul Islam ya ce: fa hadha launun akhar, to shi wannan wata kala ce ta daban wadda ta sha bamban da ta baya da muka gani. Yahkumu fihi rabbul alamin, wanda zai hukunci a jikinta shine Allah ubangijin talikai, wa ilahul mursalina, kuma ubangijin manzanni, maliku yawmiddin, mai mulki a ranar sakamako, allazi lahu alhamdu fil ula wal akhirah, wanda yake da godiya a duniya da lahira, lahu hukmu, shike da hukunci, wa ilayhi turja'una, kuma gare shi gaba ɗaya za ku koma, wato dukkan in adam mu gaba ɗaya. Allazi arsala rusulahu bil huda, wanda ya aiko manzannin shi da shiriya, wa dinil haqqi, da addini na gaskiya, li yuzhirahu, dan ya daga addinin shi, ala addini kullihi, akan duk wani addini.
Wa kafa billahi shahida, Allah ya isa ya zamanto mai shaidu. Wannan magana ta Sheikhul Islam, ka karanta ta, ka maimaita, ka tsaya, ka natsu da kyau, zaka ga abinda maganar shi ke nuna. Wallahu a'lam. Nan yana magana ne kan wanda ya canza addinin musulunci, ba wai ya yi hukunci ne kadai da dokar da ba ta Allah ba. A'a, ku duba abin da ya ce: wa amma idza hakama hukman amman, sai ce fi dinin musulmi, a cikin addinin musulmai, a cikin addinin, faja'ala al-haqqa batilan wal batila haqqan was sunnata bid'atan wal bid'ata sunnatan wal ma'rufa munkaran wal munkara ma'rufan. Kaga wannan musuluncin ne ya canza. Wannan ba shi ku kafiri ne. Kamar a yau mutum ya zo ya ce shan giya ai munkar ne, sai ce to ya zama halal, rishin shan giya shine zunubi. Aure sai ce haram ne, zina ita ce halal. Sunna sai ce daga yau sun hana, bid'a ita ce halal. Kuma ya jingina wannan ga addinin musulunci, to wannan kafiri ne qat'an. Ya sha bamban da hali uku na farko da ya gai, saboda su ba addini suka canza ba, a wajen hukunci ne suka yi son zuciya. Ana fahimta da kyau? Amma idan mutum wannan shi yasa malamai suna da abin da suke ce ma at-tabdil. Malaman aqida da tauhidi suna da at-tabdil, suna da al-istibdal. At-tabdil shine addinin karan kanshi zaka canza, kamar yadda Yahudawa suka yi. Ga doka a Taura sai su canza ta. Dokar su ta biyu da suka kawo, wanda suka cire dokar Allah suka sa tasu, tasu din sai su ce daga Allah take. Kaga yanzu suna shar'anta wani abu cikin addinin Allah, suna sake addinin, kuma suna jingina ma Allah abin da suka kawo. Wannan ba shakku kafirci ne. Shi yasa Allah ya ce fawailul lil ladhina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah. Su ne za su zo su rubuta littafi da hannunsu, kuma sai su ce littafin daga Allah yake. Da haka sai su canza dokokin Allah. To wannan kafirci ne. Wannan hukuncin shi ya sha bamban da wanda ya yi hukuncin da shi da kanshi ya san ba na Allah ba ne, kuma ya yarda ba ya da kyau. Amma wanda ya zo ya canza shari'ar Allah, sabuwar da ya kawo ya ce ita ce ta Allah, ya canza addinin, wannan kafiri ne. Yahudawa lokacin da suka zo, mutanensu sun yi zina masu aure, suka zo da su guda Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce, me kuke samu a Taura idan mutum ya yi zina yana da aure? Suka ce abin da za a yi shine a samu gawayi a shashafa ma mutum, a ɗan zagaya da shi cikin gari, a kunyatar da shi, shikenan a sake shi. Ce karya kuke, ba haka addinin yake ba. A Taura rajamu a cikinta. Qul fatu bit taurati fatluha in kuntum sadiqin. Ku ɗauko at-Taura a karanta. Aka ɗauko at-Taura ana karantawa, sai wani ya danne ayar rajum. Sai aka ce daga hannunka mana. Yana ɗaga sai ga ayatul rajum. Kaga sun canza dokar Allah suka sa tasu, tasu ɗin kuma sai suka ce ita ce ta Allah. To wannan ba shakku kafirci ne. Da haka wannan shine abin da Sheikhul Islam yake magana akan shi anan. Muna tare? Wa qala aidan, haka Sheikhul Islam yana cewa wala raiba, babu shakku, anna man lam ya'taqid wujub al-hukm bima anzala Allah ala rasuli fa huwa kafir. Ba shakku cewa duk wanda yake ganin ba dole bane a yi hukunci da dokar Allah wadda ya saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa huwa kafirun, mutumin ya zama kafiri. Faman istahalla, duk wanda ya halatta an yahkuma bainan nas, a tsakanin ya hukunci tsakanin mutane, bima yarahu huwa adlan, da abun da shi ne yake ganin adalci ne, amma ba dokar Allah ba ce, min ghairi ittiba'in lima anzala Allah, ba tare da ya bi dokar Allah ba wanda ya saukar, fa huwa kufrun, to wannan kafirci. Fa innahu, saboda yadda lamarin yake, ma min ummatin, babu wata al'umma, illa wa hiya ta'muru bil hukmi bil adl, sai ka samu al'umman nan, musulma ce ko kafara, suna ce ai hukunci na adalci. Wannan ai har yanzu haka ake, hatta a dokar bature cewa suke ai adalci. Kasashen kafirai duk suna kira zuwa ga me? Adalci. Amma adalcin a ra'ayinsu, ba a dokar Allah ba.
Sai ce wa qad yakunu al-adlu fi diniha, su masu cewa ai adalci daga cikin al'ummomin suna iya ganin cewa adalcin a cikin addinin su shine ma yarahu akabiruhum, abinda manya suka hukunta shine adalci. Bale ce kai a wannan ma kathirun minal muntasibina ila al-islam, da yawa daga cikin masu jingina kansu ga musulunci zaka isko yahkumuna bi'adatihim, suna hukunci ne da al'adunsu, allati lam yunzilha Allah, wanda Allah bai saukar da su ba, al'adun nasu. Sai su ce, sai malai ba da misali, ya ce ka sawalifil badiya, kamar al'adu na sawaliful badiya na kakanni da suka huce a ƙauyukan mutane, ai adati man salafa. Sawalifil badiya ɗin nan shine me? Kakannin mutane da suka huce, al'adunsu. Za su ce maka wannan kana samun shari'a yanzu a ƙauyuka, misali a masarautu da gurin hakimai, wani lokaci za ka isko suna hukunci amma ba da ƙur'ani ba, kuma ba da dokar bature ba. Da ni suke? Da gargajiyarsu, al'adun da suka isko. Wa kanu al'umara al-muta'ina, kuma sun kasance su ne jagororin da ake ma biyayya akan wannan. Wa yarawna anna hadha, kuma suna ganin cewa wannan huwa alladhi yanbaghi al-hukmu bihi, shi ya dace a yi hukunci da shi, dunal kitabi was sunna, ba da qur'ani da sunna ba. Sai ya ce wa hadha huwa al-kufru, wannan shine kafirci. Da wanda yake ganin bai qur'ani bai dace ba, sunna bata dace ba, wato yana ganin suna da kasawa, suna da gazawa, to wannan kafiri ne. Sai ya ce fa inna kathiran minan nas, da yawa daga cikin mutane aslamu, su wa musulunta, amma walakin la yahkumuna illa bil adatil jariya, ba su hukunci sai da abin da al'ada ta gudana da shi, al'adu wanda suke gudana a cikin rayuwar mutane ko kuma cikin rayuwar kakanni, da su suke hukunci. Allati ya'muru biha al-muta'una, al'adun da waɗanda ake ma biyayya cikin al'umma suke umarni da su. Sai ce fa ha'ula'i, su waɗannan, idza arafu, in dai har suka san annahu la yajuzu lahumul hukmu, cewa bai halatta gare su hukunci ba illa bima anzala Allah, sai da abin da Allah ya saukar, falam yaltazimu zalika, ba su lazimci hukunci da Allah ba, bal a'a istahallu, sun ma halatta an yahkumu, su yi hukunci bi khilafi ma anzala Allah, da sabanin abin da Allah ya saukar, fahum kuffaru, waɗannan kahirai ne. Saboda ne sun halatta abin da Allah ya haramta. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah da kanshi yake cewa wal insanu mata ma halala al haram al mujma alayhi kafara. Mutum duk lokacin da ya halatta abin da malaman musulunci sun yi ittifaƙin haramcin shi, to mutum ya kafarta. To duk malaman musulunci sun yi ittifaki cewa hukunci da abin da ya saba ma dokar Allah haramun ne, to su kuma istahallu zalika, sai suka halatta wannan, to kenan fahum kuffaru, su din kahirai ne. Wa illa, idan ma ba su zama kahirai ba saboda sun samu wani uzuri, kanu juhalan, to ba shakku za a sa su a sahun jahilai saboda sun jahilci dokar Allah. Intaha, maganar Sheikhul Islam ta ƙare. Sai ce wa qala Shaykhu Muhammad ibn Ibrahim, shehin malami Muhammad ibn Ibrahim al-Sheikh, wannan malamin su Ibn Baz ne, shine mufti kamin Ibn Baz. Ibn Baz yana daga cikin manya-manyan ɗaliban shi, ko ma shine ɗalibin shi mafi girma, kuma shi ya gaje shi a fatawa. An fahimci wannan? Kaka gawa, kaka ga Salih a wannan Salih Alu Sheikh, ha, Salih Alu Sheikh wanda ya minista, ha, to kakan shi ne wannan. Yace wa amma alladhi qila fihi, ya ce amma kaga hukunci da dokar da ta saba ma Allah wanda aka faɗa game da shi, aka ce innahu kufrun duna kufr, wanda aka ce shi ƙaramin kafirci ne ba babba ba, idza hakama ila ghairi llahi, wannan shine irin wanda mutum ya kai ƙara aka yi hukunci, ya kai ƙara a gurin dokar da ba ta Allah ba, aka yi mai hukunci.
Ma'a i'tiqadihi annahu asin, tare da cewa a aqida shi ya san yayi sabo. To irin wannan, Muhammad ibn Ibrahim ya ce shine wanda yake zama kufrun duna kufr. Wa anna hukmallahi huwa al-haq, kuma mutum ya san cewa dokar Allah ita ce gaskiya. Ma'ana ya kai ƙara a gurin wanda ba dokar Allah ba, a kuma ya san cewa dokar Allah ita ce gaskiya, to wannan ya aikata sabo. Fa hadha alladhi yasduru minhu al-marra, wannan mutumin da irin wannan ke hitowa daga gare shi, almarra so ɗaya, wa nahwaha, ko abin da ya kama da so ɗaya, ha, to wannan shi ake ce ma kufrun duna kufur. Ya koma wace magana kenan? Maganar da Fauzani ya gayi a baya, cewa wanda ake cewa bai kai matsayin kafirci ba, mai hidda mutum musulunci, shine wanda ya hukunci a mas'ala guda daga cikin mas'aloli. An gane? Wanda wannan maganar kuma muka ce mai rauni ce. An fahimta? Sai ce amma alladhi ja'ala qawanina, amma wanda ya zo ya sanya dokoki, ya sa kundudduka, bi tartibin, aka jera su, aka tsara su, a babin jini ga abin da za a yi, a babin dukiya ga abin da za a yi, a babin aure ga abin da za a yi, wa takhdi'in, kuma ya kaskantar da mutane sai sun bi. Me ya takhdi? Shine yasa dole sai an bi dokar. Sai ce fa huwa kufrun, wannan kafirci ne. Ma'ana wani kafirci ke bi babba. Wa in qalu akhtana, ko da bayan sun yi dokokin da kansu suka yi suka ce sun yi kuskure, sun san ba kyau, a to ya ce wannan kafirai ne. Wa in qalu akhtana, ko da ko sun ce su masu kuskure ne, wa hukmu shar'i a'dalu, ko da sun ce hukuncin shari'a shi yayi adalci, ya ce fa hadha kufrun naqilun anil milla, wannan kafirci ne mai hidda mutum musulunci. Kamar abin da malam yake nuni, kamar yanzu misali ƙasa ta ce ga constitution ɗinta da ya saba ma Qur'ani, ga code penal ɗinta, a cikin komai an tsara dokoki kuma ba na Allah ba. Yace to irin waɗannan ko sun ce sun yi kuskure, ko sun ce sun yi yadda da shari'ar musulunci, ya ce kafirai ne. To wannan ita ce mas'alar da malamai ke kira a babin aƙida ko a babin tauhidi, sukan ce mata at-tashri'ul am, ma'ana saka doka wadda ba ta Allah ba ta gaba ɗaya, wadda za ta zamanto doka ce a duk ɓangarorin rayuwa. Nan a Sheikh Muhammad bin Ibrahim a wannan maganar tashi ya tafi akan cewa wannan kafirci. A Sheikh Salih Al-Fawzan abin da ya gabatar a baya ya nuna me yana goyon bayan wannan fatawar. Sannan maganar shi da ke cikin Aqidatu Tauhid, littafin shi, tana nuna yana goyon bayan wannan maganar. To amma mu fara da malamin shi Muhammad ibn Ibrahim, wato malamin Fauzan. Da nace mu fara da malamin, ba ina nuna shi Fauzan ba malami ba ne, a ina nuna mu fara da babban malami Muhammad ibn Ibrahim. Shi Muhammad ibn Ibrahim kamin ya rasu da shekara 2, sai ya yi fatawar da tana koma ma asalin abin da aka sani gurin ahlus sunna. Sai ya zamanto wannan fatawar ko dai a ce ya tashi daga kanta, ya zamanto ba a kanta ba yake daga ƙarshe, ko kuma kai mai hukuncin me yana nan a kanta bai sauka ba, wanda yi mai hukuncin cewa yana nan bai sauka ba wannan ba daidai ba ne. Wanda a cikin wani bidiyo na Sheikh Salih Al-Fawzan a fatawar da aka taɓa tambaye shi, da aka ce mai Muhammad ibn Ibrahim an ce yayi taraju'i kan wannan mas'alar, yayi inkarin wannan. To amma abin da ke tabbatar da cewa ya bar wannan magana abu biyu: ɗalibin shi da ya sanin shi sama da duk ɗaliban shi, ko wanda shine asbatu tullabihi, shine Ibn Baz. Ibn Baz da kanshi ya ga ya ce malam ya tashi kan fatawar. To malami kuma yana tace fatawar shi ana kallon me wanda suka yi kowa zamantowa tabbatattu game da shi. Ibn Baz haka ya fahimci, haka ya gani. Sannan abu na biyu da ke tabbatar da ya bar wannan fatawar shine fatawar shi da ya ta shekaru 2 kamin ya rasu, na cewa kawai abin da ake kallo ba wai an yi hukuncin gaba ɗaya ba ne ko matsala ɗaya ko ba matsala ɗaya ba, ana kallon wanda ya hukuncin ya halatta shi ko yana ganin dokar wani ta ta Allah ko daidai take da ta Allah. In dai ya ga cewa abin da ya yi baya da kyau, To musulmi ne, amma ya aikata fasikanci ƙarami, ba mai hidda shi musulunci ba. Idan sai ya zamanto ita ce fatawar Muhammad ibn Ibrahim Ali Sheikh ta ƙarshe. Sannan hatta shi Salihun al-Fawzan, shi da kanshi a cikin maganganun shi na baya ya dawo daga rakiyar wannan magana. Daga cikin inda wannan zai bayyana gare ka, in ka saurari sharhin shi da yamma Nawaqidul Islam da kuma fatuwoyi da aka yi ta tambaye shi cikin darussa daban-daban, zaka ji yana cewa wani lokaci sai ma an gayi cewa at-tashri'ul 'am, ko kuma wanda ya sanya kanuni na gaba ɗaya kuma ya wajabta mutane su bi shi, yace na sha gaya muku za a koma tafsili ne. Me ya tafsili din? Shine za a duba idan dai ya yadda abin da ya haramun ne, abin da ya baya da kyau, abin da ya sabo ne, dokar Allah ita ce daidai kuma wajibi ne a bita kuma babu kamarta, amma ya saba, to wannan sai ya zamanto kufur ne asghar. In kuma akasin haka ne, yana ganin dokar Allah ba wajibi bane a bita, ko yana ganin bata dace da zamani ba, ko yana ganin wadda ba ta Allah ta hi dacewa, to wannan kafiri ne. Da haka wannan ita ce khulasar da za ku riƙe har Fauzan daga baya akan wannan yake. An fahimci wannan? Sai ce fa farraqa rahimahullah, Malam Muhammad ibn Ibrahim ya bambanta, Allah ya ji kanshi, bainal hukm juz'i alladhi la yatakarraru, tsakanin hukunci guda ɗaya ko a wata mas'ala wanda bai maimaituwa, wa bainal hukm al'am, da kuma hukunci wanda yake gamamme, alladhi huwa al-marji'u, wanda shine makoma, fi jami'il ahkam, a cikin duk hukuncen mutane, aw ghalibiha, ko mafi yawa. Wa qarrara, malai ya tabbatar da cewa anna hadha al-kufra, cewa shi wannan kafirci, naqilun anil millati mutlaqan, yana hidda mutum daga musulunci gaba ɗaya. Wa zalika li'anna man naha shari'ata al-islamiyya, saboda wanda duk yazo ya kawar da shari'ar musulunci, wa ja'ala al-qanun al-wad'iyya badilan minha, yazo ya sanya wato dokar bature ko ta tsarin ɗan adam a maimakonta. To Fauzan sai ce fa hadha, wannan aikin, dalilin, hujja ce, ala annahu yara, cewa shi ɗin nan yana gani, annal qanuna ahsan, cewa kundin da ya sa na daga baya ya yi shari'ar musulunci ne, wa aslah, kuma ya fi dacewa, min shari'ati, sama da shari'a. To yanzu ku aje Fauzan a gehe, ku kalli matsalar ita kadai. Mutum ne a doka ana hukunci da Qur'ani da sunna, kawai sai ya zo ya ce to ya hau mulki, amma daga yau ya cire Qur'ani, ya cire sunna, me za a yi hukunci da shi? Ya ce a kawai yanzu a zauna a tsara dokoki na 'yan adamtaka, mana na ɗan adam ba na Allah ba. Shekul Fauzan abin da yake cewa anan, wannan yana nuna cewa wannan mutuma ya ga cewa nasu tsarin ya na Allah. Yanzu tsakani da Allah, duk wanda ya wannan haka yake nuna ha? Na ce ku cire Fauzan a gehe, ku aje, ku kalli matsalar kawai. Mutum ne ya zo isko ƙasa tana hukunci da shari'ar Allah, sai ya cire shari'a ya maida gehe, sai ya saka dokokin bature. Yin wannan aikin kadai yana nuna cewa abin da ya sa ya cire dokar musulunci don yana ganin ba ta da kyau ne, ba ta dace da shari'ar Allah ba. Yana iya ɗaukar haka, yana ɗaukar haka sun haka. Akwai wanda kawai bandin ne, so ne yake ya more, sai ga a shari'ar musulunci ba zai more ba, sai ya ce to a ashe ta gehe. Wannan kana so ƙara fahimtar shi, ɗauki a rayuwar mu ta yau da kullum, ashe ƙasashe za ka iya karanta mutum hadisi ce wallahi na yarda hadisin nan dai gaskiya ne, haka ne, amma dai a nan yanzu dai kai ka bar zancen ayoyin ta kwana saboda son zuciya. Shi yasa a Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen shi ma da akan wannan fatawar yake, cewa mutum ya zo ya sanya dokar da ba ta musulunci a gaba ɗayan ƙasa, ya cire ta musulunci, ya ce wannan na nuna bai yarda da ita ba ne. Shi kuma kamin ya rasu da shekara ɗaya shi ma ya shanye fatawar. An fahimta? Saboda kun san malaman sunna suna fatawa ne da gwargwadon abin da ya bayyana gare su, kuma suna yi ne tsakanin imani da tsoron Allah da kuma ilimin da ya bayyana gare su. Da haka malami zai iya yin fatawa a yau, gobe in ya sake dirasar ta zai iya canza ra'ayi. Shi yasa Ibn Usaymin rahimahullah sai ya zanto a fatawar shi ta ƙarshe shi ma kuma wancan ka'ida ta asali, Cewa kawai abin da za a kalla shine mutum ya halatta ko bai halatta ba, ya yarda da dokar Allah ko bai yarda ba, wannan kawai shine abun kallo. Wa hada la shakka, wannan kuma babu shakku, annahu kufrun akbaru, ya ce ba shakku cewa kafirci ne mai girma, yukhriju min al-milla, zai fitar da mutum daga musulunci, wa yunaqidu tauhida, kuma yana cin karo da tauhidi. To kun ga irin waɗannan matsaloli ko ɗaliban ilimi wajibi ne ku bi su a hankali, sannan ku koye su a hannun malaman da suka san manhajin Ahlus sunna. Sannan in ka ga wata magana dunkulalla da baka fahimce ta ba, ka nemi malaman da suka san sunna, suka san malaman da, ka nemi su yi maka sharhi. Su yan Boko Haram da sauransu da yawa da suka bata a wannan matsalar ce suka bata. Kuma saboda me? Sun ɗauki matsalar ne da zahi, sannan bayan zahin kuma suna karanta littattafan waɗanda ba Ahlus sunna ba, littattafan su Sayyidu Qutb, littattafan su Al-Maududi da makamantansu, wanda su Sayyidu Qutb fikirarsu, tunaninsu shine al-hukmu bi ghairi ma anzalallah, ita ce tushen musulunci ma gaba ɗaya. Suka ce duk annabawan da Allah ya aiko, Allah ya aiko su idan su kafa daular musulunci. Da haka a gurinsu ba wai tauhidul uluhiyya shine mafi girma ba, a'a, al-hukmu bima anzalallahu shine mafi girma. Al-Maududi wannan shine abin da yayi tanziri ya tabbatar da shi. Su Sayyidu Qutb duk akan wannan suka tafi har suka kafirtar da duk ƙasashen musulmai. Sannan ko da lafuzza da ake aiki da su, za ka iya samun lafazi ɗaya amma yana da ma'anoni daban-daban. Da haka za a iya cewa wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna. Lafazin alkafiruna an ciro shi ne daga alkufru. To alkufru iri nawa gare mu a musulunci? Iri biyu ne. To wannan aya din sai ka tambaye kanka, alkufrul akbar take nufi ko alkufrul asghar? Sannan muna cewa Qur'ani da sunna a bisa kan fahimtar salaf. Ha, to me fahimtar salaf game da ayar? Abdullahi ibn Abbas da ɗaliban shi suka ce wannan ayar tana magana ne kan kufurun duna kufur. To kenan kaga in dai kana so ka fahimci daidai, dole sai ka koma ma mas'aloli a yadda suke. Wani lokaci ma za ka iya samun malami guda, wani wuri zai wata dunkulallen magana, wani wuri ya zo ya yi ta da faɗi. Kamar yanzu wannan matsala ta alhukum bima anzala bi ghairi ma anzala Allah, in ka koma Muhammad al-Amin Shinqiti cikin tafsirin waɗannan ayoyi a suratul Ma'ida, za ga ta'silin ne. Amma in ka koma ma ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum da ayoyin da ke kama da su a suratul Tauba, za ga yana waɗansu maganganun da su khawarijawa ke ɗauko maka don su rudar da kai. Wani daga cikin masu ra'ayin khawarij ɗin nan ya taɓa wani daga cikin uwa hakan ya ɗauko waɗansu maganganu dunkulallu, na ce a in kana so kai ma Muhammad al-Amin Shinqiti adalci, a koma inda zai hiddo matsalar ɓoro-ɓoro, sai a gaba khawarij ne ko Ahlus sunna ne, wanda babu ko shakku cewa Ahlus sunna ne. Bal wani lokaci ma zaka samu nassoshi na Qur'ani da sunna ne mutum bai fahimce su ba, ko bai ga neman ya fahimce su, ko dai saboda yana son ayar Qur'anin da ayar hadisin ta taimaki ra'ayin shi. Bari ba ku misali guda ɗaya wanda ke nuna maka cewa jahilcin ko jahiltar manhaji na ƙur'ani da fassara kalmomin nassoshi na ƙur'ani da sunna suna halaka mutum. Ɗazu da rana na wani profesa ɗan ɗarika, ban san sunan shi ba, amma profesa ne. A kwana-kwanan nan ya bayyana a waɗannan rigingimu da suke faruwa a garin Kano. Yana yi Ahlus sunna raddi ne game da Ahlus sunna sun ce tauhidi ya kasu gida uku. Akwai tauhidul rububiyya, akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul asma was sifat. Tauhidul rububiyya kadaita Allah a cikin ayyukan shi da yake yi, kamar arzurtarwa, kashewa, rayarwa, saukar da ruwa, halittar sammai da ƙasai da 'yan adam da sauransu. Tauhidul uluhiyya kuma ka kadaita Allah cikin naka ayyuka da zaka yi kai bawa, sallarka, azuminka, yankanka, bakancanka, addu'arka, neman agajinka. Tauhidul asma was sifat kadaita Allah cikin sunayen shi da siffofin shi.
Wannan shine a gurin Ahlus sunna. To ya zo yana inkarin wannan ne a yayin da ya manta cewa su ma sufaye sun kasa tauhidi gida uku. An fahimta? Su ce akwai tauhidul amma, akwai tauhidul khassa, akwai tauhidu khassatil khassa. To duk ashe waɗannan dalilan Ahlus sunna kan cewa tauhidi gida uku ne, duk ashe wannan. Abinda muke so isa gare shi ne, sai ya ce alhali Ahlus sunna sun nuna cewa tauhidin rububiyya bai shigar da mutum musulunci shi kadai, dole sai ka tabbatar da uluhiyya. Sai ya ce kuma in ka kalli Qur'ani da sunna zaka ga cewa tauhidin rububiyya ma shine abin da ake nema gare ka. To kuma wannan professor ne wanda ya kawo hujja da shi, ya ce ar-rabbu misali da Allah ya ɗauki alƙawali da zuri'ar Annabi Adam ya ce musu alastu bi rabbikum, sai ce ar-rabbu ay rububiyya kenan. Kamar yadda na taɓa jin wani ɗan ɗariƙa shi ma yana kawo hujja ya ce gashi a kabari ma za a ce maka man rabbuka, a kabari ma rububiyya ce ake tambaya kai. To waɗannan abinda suka jahilta shine ma'anar lafazin ar-rabbu, shine musamman ma'anar shi. Lafazin ar-rabbu yana da ma'anoni da yawa. Ar-rabbu yana iya zuwa da wanda yake wanda ya halitta, wanda ke jujjuya lamurra, mai gudanar da lamurra, yana iya zuwa da wannan ma'anar. Kamar ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, kamar yadda zaka ce qul man rabbus samawati sab'i wa rabbul arshil azim. Kaga me ar-rabbu a nan? Ubangiji. An fahimta? To kuma ar-rabbu yana iya zuwa da ma'anar as-sahib, ma'abuci. Subhana rabbika rabbil izzati, ma'ana sahibul izzati kenan. An gane? Kuma ar-rabbu yana iya zuwa da ma'anar al-malik, shugaba. Ha? Wa qala lil ladhi dhanna annahu najim minhuma udhkurni 'inda rabbika. Me ar-rabbu a nan? Ma'ana udhkurni 'inda sayyidika, udhkurni 'inda al-malik. Kamar yadda annabi ya ce an talidal amatu rabbataha. Me rabbataha a nan? Sayyiduha ko sayyidatuha. An gane? An talidal amatu sayyidataha. Kaga as-sayyidu shine ar-rabbu a nan. An fahimta? To kuma ar-rabbu yana zuwa da ma'anar al-ma'bud, wanda ake bauta ma. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Me ar-rabbu a nan? Al-ma'bud. Mu Ahlus sunna tun kana ajin farko a tauhidi kake sanin wannan karatu, wanda shi ya kai professor bai san shi ba. Tun a usulul thalatha ba ce maka ar-rabbu huwa al-ma'bud. Har a waƙoƙin larabci akwai wannan. Ba wani yana cewa a rabbun tabulu thu'lubanu bi ra'sihi laqad zalla man balat alayhi tha'alibu. Yace wani irin abun bauta ne wannan, wanda za a ce as-sa'alib ke mishi tsari. Wannan bayan ya aje gunki shi ne sa'alab ya zo ya mai wato hitsari. Kaga ar-rabbu a nan shine ne al-ma'bud. Ya sahibai sijin a arbabun mutafarriquna khairun amillah al-wahid al-qahhar. Me arbab a nan? Jam'i ne na ar-rabb. Me yake nufi? Shine a ma'budatun mutafarriqatun khairun amillahu al-wahid al-qahhar. Shine abin da yake nufi ar-rabb a nan. Ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban ha min dunillah. Me ma'ana arbabu a nan? Jam'i ne na ar-rabbu, wato ma'buda. To can da in ka zo kabari za a ce maka man rabbuka. Me ma'ana ar-rabbu a nan? Man ma'buduka. Professor, karatun da baka sani ba kenan. An fahimta? Da haka za ka yi mamakin irin waɗannan mutanen da ake ɗaukar waɗannan manya-manyan laƙubba ana ba su. Da haka ar-rabb yana zuwa da ma'anoni daban-daban. A wajen kabari da za a ce man rabbuka, ana nufin man ma'buduka, saboda ar-rabbu yana zuwa da ma'anar al-ma'bud da ayoyi da yawa a cikin Qur'ani wanda muka bayar sun isa a matsayin misali. Mu kwana nan insha Allah ta'ala, sai a wani darasi mai zuwa sai mu tashi iddi'a'u haqqi at-tashri'i wat-tahlil wat-tahrim. Hada wa sallallahu wa sallim wa barika ala an-nabi wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'in. Na'am.